Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na 10, wanda Maulana Ashek Mallam Muhammadu Mamman Sallo ya gabatar a nan masallacin sa na bakin Degi. An gabatar da wannan karatu ne dai a yau Alhamis 11 ga watan 8 shekara ta 2022. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa, shine Ustaz Tawayye kenan, 9464640048. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. A yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu da ku a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, shine bayan magariba, lokaci mai albarka, a cikin kuma wannan wata, watan Muharram, wata na farko cikin adadin watannin musulmi, wanda yau watan nan ina gana 13, hijira tana 1444, daidai da wannan wata na uku wanda yake yana 11, miladiya tana 2022. Ga da yardar Allah kuma mun dawo a darussanmu da muke yi a wannan majalisi namu na Alhamis da Juma'a game da abin da ya shahi karatun miras, shine karatun gado. To alhamdulillah, ni darussa kamar wajen 10, ina ga yau darasi ne na 11 a cikin jerin darussa da muka dinga gabatarwa a cikin wannan littafi, shine littafin Ar-Rahbiyya. Bayan abubuwan da suka gabata na sanin asbabul miras da mawani'ul miras da warithun min ar-rijal wan nisa da kuma furudul da muka karanta, furud wanda muka karanta a darasinmu na ƙarshe, yau insha Allah za mu shiga ɗaya daga cikin waɗannan furud da muka ce wanda suka shafi gado. Amma da yake kamar yadda muka saba kullum muka yi darasi, ba mu wuce wannan darasi kai tsaye sai an yi tambayoyi a cikin wannan darasi wanda ya gabata. To yau ma haka ne, kayan mu shiga cikin babin da za mu karantawa, yana da kyau mu tattauna akan waɗannan tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, mun karanci alwarithun, to mu fara ɗauko kenan tambaya cikin alwarithun min ar-rijal wan nisa. Tambaya ta farko ita ce, kama adadul warithin min ar-rijal? Nawa ne adadin waɗanda aka san suna gado ɓangaren maza?
A jimilce, a dunkule, adadin nawa ne? A jimilce ko a tafsilance? Na ce jimilce a dunkule ko a tafsilance, adadinsu 10 ne maza, amma a dunkule. A rarraba fa 15. To ɓangaren mata fa bakwai ne a jimilce, a tafsilance 10 ne. Duka waɗannan an kasu cikin baituttuka. Masu gado ɓangaren maza an karanta su cikin baiti, haka nan ɓangaren mata an karanta su cikin baiti. Yanzu mun iya muka su ɓangaren maza, 15 kin nan na ɓangaren maza. Yanzu muka ce ɓangaren maza mutum 15 suke gado, mu zano su gaba ɗaya. Na farko ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa. Ɗan uwan nan in kun ce ɗan uwa kuna nufin akwai ɗan uwa kashi uku, akwai shaƙiƙi, la'abi, da ummi. Kuka ce akwai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, akwai ɗan ɗan uwa lil abi, sai kuma al'ammu shaqiq wal ammu lil abi, sai ɗan am shaqiq, sai ɗan ammi lil abi, sai mi, sai miji, to sai wanda ya iya taba. Wannan ɓangaren kenan maza haka ne 15. Ɓangaren mata kuma sai mu ɗauka akwai ɗiya, banda ɗiya sai mi, ɗiyar ɗa, uwa, kaka, mata, ‘yar uwa, shaƙiƙiya, lil'abi, lil'ummi. Kaka an faɗi kaka mace ko? To sai wadda ta iyanta bawa. To yanzu tambaya ta ƙarshe cikin alwarithun da alwarisat. Yanzu in muka ce misali mutum ne namiji ya mutu, to amma akwai duka waɗannan waɗanda kuka zano 15, mutum 15 ɓangaren maza, mutum 10 wajen ɓangaren mata. Muka ce namiji ne ya mutu, kaga in muka haɗa su ga 15 ga 10 nawa kenan? To cikin su yanzu 25 kin nan an ce namiji ne ya mutu ba mace ba, suwa za ka ba gado cikin 25? Wanda za su cin gado su ne cikin 25 kin ga duka tsakanin maza da mata mutum biyar ne. Da farko akwai uwa, uba, ɗa, ɗiya, mata. To in mace ce ta mutu fa kuma aka ce duk wa'yan ga akwai su, kenan wa za ka ƙara wani? Mace ce ta mutu, tunda biyar kin gane da amma mace ce ta mutu, wa za ka sawa? Miji ne kawai za ka ƙarawa ko? Yau sauran 20 ce ina za a dasu? Eh? Cikin 25, biyar kawai kuka ɗauka ƙwace za su gado. Kenan 20 kin wa'annan da kuka faɗi biyar kin su suka tsare su, wanga ya tsare wanga, wanga ya tsare wanga ne. To wannan kenan babin alwarithun da alwarisat. Idan muka komo kuma darasinmu wanda muka yi, wanda shine na ƙarshe na furud, wanda muka ce al-muqaddara fi kitabillah. To in muka komo nan akwai tambayoyi nan wurin. Da muka yi darasin mun ce shi irs gado muna iya mu ɗauke shi nau'i biyu ne, ko? Kuna tuna da wannan nau'in guda biyu? Wa ke tuna da wannan nau'i guda biyu? Da fard da ta'asib. Menene fard? Akwai gado bil fard.
Menene gado bil fard? Eh? Gado da fard. Kamar a ce fardkinka, kamar a ce ga abin da za a baka ko ya zan ɗaya cikin biyu ko ɗaya cikin uku, haka ne bil fard ne bil fard. Akwai dai abin da za a ce a baka cikin waɗannan furuɗin, shine gado bil fard. To ka ce akwai gado bil ta'asib, ne da ta'asib? Eh? A kwashe gaba ɗaya kenan. To wannan shine nau'i biyu na fard. To yanzu cikin waɗanda muka yi ta zanawa, muka ce akwai wanda yake lalle shi gadon shi bil fard ne kawai, baya ta'asib. Mun gane, akwai wanda yake baya asibci, ba da za a yi asibci, gadon shi bil fard ne kawai, a bashi farillar shi ko shi kaɗai ne sai dai a bashi farillar shi, ba zancen kenan ya kwashe dukiya ko cikin magada. Wane ne wanga cikin magada wanda yake ba da za a yi sai dai a bashi farkin shi kawai, ko shi kaɗai ne dukiya ko nawa ce, sai dai a bashi farkin shi. Miji, kaga miji shi gadon shi bil fard ne ko shi kaɗai, shi kawai farkin shi, in ma a bashi na sifin shi ko a bashi rubu'in shi, da abin da mata shi tabbaro bai fita nan wurin ko haka nan ma ita mata ko a bata rubu'inta ko a bata zumanin, ba su fita nan wurin. To akwai kuma wanda yake shi farkin shi da ba da fard, shi ta'asib ne kawai, shi kawai kwashewa ne, ba ruwan shi. Kuma akwai sauran magada shi dai shira, in babu kuma kwashewa zai. In akwai waɗanda yake dole sai an ba su, da an ba su shira yake, shi ba ya da wani farda ce ga abin da za a ba shi, shi dai kawai shira yake kwashe dukiya. Wane ne wanga? Eh, ɗa ne ko? Ɗa yana da wanga ƙarfi, ɗa namiji. In shi aka baro, in akwai sauran wanda za a ba, a ba abin da ya saura ya kwashe, in babu kuma ya kwashe dukiyar shi kaɗai. To akwai wanda kuma sai ya gado da farkin kuma sai ya gado da asibiti, amma ba iya haɗa su, ba iya haɗa fard da ta'asib, amma yana iya samun fard kuma wani lokaci yana iya yin ta'asib. Wane ne wannan? Yana haɗa, ba ya haɗa su duka, a ce a bashi faralin shi kuma ya komo ya kwashi, a'a, ko a bashi fardin shi wani lokaci, ko a ce baya da fard amma asibiti zai. Wannan ce ko? To yanzu an ce maka diya, yanzu diya mace tana da fard ko ba ta da? Diyarka guda ɗaya mace haka tana da fard cikinta ko? To amma yanzu in ita kaɗai ce tana da fard cikinta ko? To amma yanzu in an ce mutum ne mutu ga ya shiga ɗan shi, ita diya fard gare ta ne wurin. Eh, kamar mutum ne ya mutu, aka ce yana da ɗiyan shi guda biyu, da mace da namiji guda, ya za ka raba? Eh, lizzakari ko? To kenan ka gana wurin kamar shi ɗan namiji ya sa sun kwaso dukiyar sun raba, amma sai dai a bashi bi a ba ta ɗaya. Ai ba wani fard ba ne nan, kamar ta'asib ne suka yi, amma wannan namiji shi ya ta'asib ke, shi ya kwaso sai suka raba, amma ga yadda ake so su raba. Mun gane? To ita binta ita take da irin wannan. To akwai wanda yake shi kuma yana iya gado da farilla, da faralin shi, yana iya gado kuma da asibiti. Wani wuri in an gamu kawai farillar shi za a bashi, kuma wani wuri sai ya kama farillar kuma ya kama asibiti ya kwashi. Eh, uba ka gana haka. Uba ana iya yanzu in shi da yarinya ce a bata, a bashi ɗaya cikin shidda ta ɗauki ukun ta biyu saura kuma sai ya kwashe abin shi. To wannan kenan shine bil fard wa ta'sib. To a cikin darasin da ya gabata mun ce akwai furud ko? Furud muka ce akwai furud al-muqaddara fi kitabillah. To wai su nawa ne furud din? Su furud din wanda suka zo cikin littafin Allah, wanda Allah ya ce wani a bashi ɗaya cikin kaza, wani a bashi kaza cikin kaza, wani a bashi kaza cikin kaza. Su nawa ne? Su shidda ne, wanda su ne muka karanta cikin baiti ko? Su shidda ne. To cikin shiddan nan akwai na bakwai, muka ce akwai na bakwai Ko amma shi ba fi nassil kitabu ba ya zo, ta wata hanya zo, ta ijtihadi ko? Ta ijtihadi aka sawo shi zan na bakwai. To wane ne? Eh? Sulusul baqi. Sulusul baqi wanda ake ma uwa, ake ruɗa uwa, ake ruɗa uwa sai a ce mata ta zo ta ɗauki sulus, amma a ce mata albaqi. To kaga shi ma wani farali ne na uwa, amma dai banda sulusun ta cikakke akwai wani sulusul baqi da ake cewa ta zo ta ɗauka. To wannan shine. Yanzu su kuma furudikin kun ce guda shidda ne ko? Haka ne, su shidda ne wanda suka zo cikin littafin Allah, wanda Allah ya faɗi su shidda ne. To shidda nan wa zai kawo su? Su shidda ne, haka nan ne furudikin. Su shidda ne. Wa zai kawo su guda shidda? Su shidda ne, wa zai kawo su? Mun faɗe su na ko mun faɗe su? Guda shidda ne fi kitabillah. Hamza. Akwai nisfi, mene ne nisfi? Rabi, a ba a kasa biyu, a ba da guda. Lalle Allah ya faɗi nisfi cikin littafinsa, kuma akwai inda za a ba shi za mu shan su. Sai akwai rubu'i, shi kuma rubu'i ɗaya ne cikin huɗu, akwai wanda ake ba. Akwai sumun, shi kuma ɗaya ne cikin takwas ake ba da. As-sulus, shi kuma ɗaya cikin uku. Akwai sudus, ɗaya cikin shidda. Akwai sulusani, biyu cikin uku. Wannan su ne alfurud wanda ya kamata mutum yana riƙe da su cikin gado. Su ne ake duba. Akwai wani gado su a ce gaya nisifi da sulusi ko kaza da kaza suka gamu, mun gane, ko a ce sulusi da sumuni suka gamu, to duk yana iya zauwa. To da an ce maka sulusi da sumuni, kawai abin da zai zo maka to wake cin sudusin, wake cin sumuni. Kuma kai da kanka an ce da wane da wane da wane suke gado, in ka karanci gado kai da kanka a ce ai to wane sulusi yake ci, nan wane sumuni yake ci, nan wane rubu'i yake ci, nan wane sulusani yake ci. Kenan in ka san su kenan babu wata wahala. To wannan su ne kenan guda shiddan da suka zo cikin littafin Allah. To akwai wata hanya ran nan da muka karanta, muka ce in mun ce an-nisfu muna nufin ɗaya cikin ɗaya cikin biyu. To in muka ce nisfin nisf muna nufin me? Eh? In muka ce nisfin nisf, eh, me muke nufi da shi wannan? Dai shine rubu ko? Shine nisfin nisf. Mun gane, ai akwai shi nisfin nisf ko? Maimakon ka ce a rubu, in ka ce an nisfu sai ka ce nisfin nisf. To in muka ce nisfin rubu me muke nufi? Eh? To mun kenan. Shi ma sai ku riƙe wannan hanya. Dan wata rana ba nisfi ba ku ya ce maka rubu'i sumuni, a'a, sai ce maka akwai annisf, akwai nisfin nisf, akwai nisfin rubu. In ya ce maka annisf yana nufin ɗaya cikin biyu, in ya ce maka nisfin nisf ɗaya cikin huɗu, in ya ce maka nisfin rubu yana nufin ɗaya cikin takwas. Akwai wagga hanya, tariqut tadalli da suke ce mata. To kuma suna iya ce as-sulusani, saboda yanzu kaga wa'annan da nisfi da rubu'i da sumuni su ne nau'i na farko, tunda wani yana shiga cikin wani, su kashin su daban haka. To akwai wagga kuma a ce as-sulusani, mun gane, sai a ce as-sulusani. Yanzu bari mu ida ma wagga hanya wadda muka fara cikin nau'i na farko. Cikin nau'in nan na farko yanzu mun ce akwai nisf, akwai rubu, akwai sumun ko? Shi nisf yana nan, akwai nisfin nisf, kuma akwai nisfin rubu. To yanzu misali in an ce misali miliyan 8, miliyan 8, in ana son nisfi nawa za ka ba da? Ana son nisfin shi miliyan 4 ko? Shine nisf kenan. To yanzu an ce akwai nisfin nisf, shine rubu'i ko? To yanzu an ce cikin miliyan 8 ana son rubu'i, nawa za ka ba da? Biyu ko? Ai kaga nisfin nisf ne ko? Kun lura? Wai ta waga hanya don ku ga in an ce nisfin nisf, ai an ce miliyan 2 ne za a ba da ko? To.
To in an ce ana son nisfin rubu, menene sumun ko? To cikin miliyan 8 ana son sumun, nawa za ka bayar? Ɗaya kenan. Ɗaya kenan ya zan mi? Kaga ya zan nisfin rubu shi kuma. Sumun ya zan nisfin rubu. To shine sai ta ga hanya sai a ce kaza kaza ne. Kamar yadda nace nisf nisfin nisf nisfin rubu. Ta hanya in ka buga kamar lissafi wajen kuɗi sai kaga haka nan ne sassawa. Kamar daga sama ne kake komawa ƙasa. To kuma akwai as-sulusani nau'i na biyu, su ma wuri guda suke. Ana iya ce sulusani, daga sulusani sai as-sulus ko sai as-sudus. To kuma wata hanya sai a ce sulusani sai a ce nisfuhuma. Maimaki a ce sulus sai a ce nisfuhuma, nisfin me? Sulusani ko? To kuma sai a ce nisfu nisfuhuma, ya zan sudusi kenan ko? Su kuma za su iya tayya hakan. Kamar yadda a ce miliyan 3 ne, cikin miliyan 3 ana son a ba da sulusani, nawa za ka ba da? Sulusanin miliyan 3 nawa ne? Eh, biyu ko? To in an ce sulusa ake so shi ko, nawa za ka ba da? Miliyan guda. In an ce kuma sulusa ake so, biyar. Kaga shine kenan nisfuhuma sulus kenan, nisfu nisfuhuma shine as-sudus kenan. Kaga 500 ka ba da, ya zan nisfu nisfuhuma. To wannan shine kuma ga hanya mutum zai iya ya fahimci wannan karatu. To kaga wannan su ne tambayoyin da dai ya kamata a ce mun yi a cikin wannan darasi. To yanzu kai tsaye za mu shiga cikin darasinmu na yau, sai a buɗe littafi a gani. Cikin furud guda shidda da muka yi bayani muka ce su shidda ne, to kowane za a mishi babinsa. Yanzu babi na farko shine babun nisf. Mun gani babi na farko babun nisf, babin da zai maka bayanin nisifi, masu cin nisifi cikin gado, masu cin ɗaya cikin biyu, wanda a kasa dukiya gida biyu a ba su guda. Akwai su suna nan kuma ga sunayensu nan kuma ka haddace, saboda kamar ko ka zo rabon gado su ne masu cin nisifin. To shine mala ya ce wan nisfu fardu khamsatin afrad. Yace shi nisifi in kana tambayan masu shi, ya ce fardu khamsatin, farali ne na mutum biyar, afrad, in kowane ya zo shi kaɗai, in shi kaɗai zai gado, mun gane, shi ne za a bashi ɗaya cikin biyu. To sai ci gaba ya ce ni, sai fara zano, kamar an ce mishi su wane ne su biyar kin nan, sai ce akwai azzauju, miji. Mun gane, yau miji in matar shi ta rasu, ku riƙe da kyau, wasu abubuwan fa da baki ne za a faɗin, sai ka kiyaye saboda tambaya. In an ce yau macen mutum ta rasu, to mijinta yana iya ci rabin dukiyarta da sharadi. An gane, da sharadi abu za a iya ba shi rabin dukiya abin da ta mallaka duka, ba canyewa duka, amma da sharadi. Sharadin menene? Ka tabbatar da ba ta da ɗa. Mun gane, an ce ɗa ko namiji ko mace, mun gane, ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa, da sharadi wannan. Miji yana samun nisifin dukiyar matar shi, amma sai in babu wannan, in ba ta da ɗa namiji ko mace, ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa, sawa'un nashi ne ko ba nashi ba, duka ɗaya ne, ko ba nashi ba ne, in dai tana da, in dai tana da ba cin nisifi, sai dai a buga shi sai ya koma rubu'i. Sai ka tabbatar da ba ta da ɗa, ko da haka ta same shi, ɗanta ne, yana gadon ta ko yana gadon, kuma zai hana shi ya samu nisifi. Gane? To amma da an tabbatar da wagga macen daman Ta yi aure ba ta samu rabo ba, kuma shi ma ta aure shi ba ta samu rabo ba, ta rasu tana tare da shi. To kuma zo an ce maka nawa za a ba mishin, sai ka ce rabin dukiya. Shine na farko. To wal unsa min al auladi, sai diya mace daga cikin ƴaƴa. In an ce aulad ana samun maza da mata, amma sai ce maka al unsa min al auladi, mace daga cikin ƴaƴanka. Kamar yanzu idan aka ce mutum ya mutu ba mai gadon shi, sai ɗiyar shi guda ɗai, ita kaɗai adda kuɗi, to tana iya ta ɗauki rabin dukiyar shi, ita ma da wanga sharaɗin kan cewa ita kaɗai ce wajen mahaifin. Da sun zan su biyu abin ya canza, da sun zan su biyu daɗa har su kai 1000 sai a buga su misali. Mun gane? Amma in ita kaɗai ce kuma ba ta da ɗan uwa namiji, shi ma sharaɗi ɗan uwa. In an ce ɗan uwa namiji wanda yake mahaifinsu guda, shi ne kawai ya iya ya hana ta ɗauki wannan nisifin, sai su koma asibiti. Mun gane? Da wanga sharaɗi. Amma ita ba a kawo mata a ce ɗan ɗa bai shigowa, bai hana ta ɗauki nisifin. Mun gane? Ko ɗiyar ɗa ba ta hana ta ta ɗauki nisifin, sai wanda yake ɗa ne namiji, wanta ne, shaƙiƙinta ko la'abinta ne. Mun gane? Shi ne shi kaɗai zai hana ta ta ɗauki nisifi. Mun gane? Kenan ta zan ita kaɗai, ta zan kuma ba kenan babu wata tare da ita, ko kuma ya zan babu, ba ta da wani ɗan uwa namiji. Wannan shine zai sa a ba ta nisifi. Amma da kashi tana da ɗan uwa namiji wanda yake mahaifinsu guda, to shi kenan ita yanzu ta rasa nisifi. To sewa sai bayan ta sai bintil ibn inda faqdil binti, sai yadda inda aka rasa waccan albint. Kenan kaga ita an fara gwada maka ba haka take cin nisifi ba. Yadda ita ce shi kanyanka ta ɗanka namiji. Misali mutum ne yana da ɗan shi namiji, ɗan shi namiji ne ya aure sai ya haifi ɗiya, ai shi kan shi ce ko? To shi wanga ɗan namijin naka sai ya rasu, sai ya bar wa gaɗiyar tashi, kai mi take gare ka? Shi kanya shi ne ɗiyar ɗanka. Kenan idan kan rasu ba ka da ɗiya, sai wa gashi kanyar taka ta ɗanka namiji shi ma, to kenan za ta iya cin nisifi ita ma da sharadi ko? Da sharadin ta zan ba ta da wani ɗan uwa. Ai ana iya samun ibn al-ibn ko ɗan uwanta ne, da sharadin ba ta da shi. Mun gane? Da sharadin hakan nan. Kenan in akwai shi shi kenan. Bale ma da inda akwai ɗa wanda yake kamar ɗan uwan wancan ne wanda ya rasu, in akwai ɗa kenan kaga in akwai ɗa ma kenan ba zancen ta ko? Da sharadin sai an kula da wani. Sai in ita kaɗai ce ba ta da ɗan uwa. Kenan da ta zamto tana da ɗan uwa kuma shi kenan ba ta cin nisifi. In ya zamanto kuma akwai wanda yake ma ɗa ne na tsatso, ita shi kanya ba zancen ta ko? Amma inda yanzu ɗiya ce kuma ba ta hana. Yanzu in ɗiya ce, in ɗiya ce ma kaga in ɗiya ce hayo, in kamar yanzu ɗiya ce adda kwai mahaifin ya mutu sai bar ɗiyar ɗan shi da ɗiya, to a nan wurin ma ba ta cin shi ɗiyar ɗa, saboda waccan ɗiya za ta cira ta ta kuma da ta sulusi. Mun gane? Yana a nan wanda wanga sharaɗin shi ma da sharaɗin babu ɗiya mace haihu. Mun gane? Da sharaɗin babu ɗa namiji sai hana ta gado, da sharaɗin ita kaɗai ce. To wannan ma shi ma a lura da shi. Mun gane? To sai wal ukhtu fi mazhabi kulli mufti. Bayan bintul ibn sai al ukhtu, ‘yar uwa. Wannan ‘yar uwa tana cin wato nisfin dukiya Fi mazhabi kulli mufti, a mazhabin duk wani mai fatawa ana ba ta wannan nisifin, ita ma da sharadi. An ce ‘yar uwa ko ta zan shakikiya, sa'annan za a kawo li'abi. Yanzu ta zan shakikiya. In ‘yar uwa ce shakikiya aka ce, wato ɗan uwan ta rasu, tana iya ta ci gado ko da sharatin in babu wani ɗan uwan nata. Mun gane? Saboda yanzu in akwai ɗan uwanta kenan ba zancen ta ci nisifi. Ko da mutum ya mutu aka ce wanga ‘yar uwa ce shaƙiƙe shi ce ya rasu, amma hayo akwai wani ɗan uwan shi kuma shaƙiƙi, kenan kaga ba zancen wato ta ci wannan nisifin, sai dai ya komo mata lizzakari misal hadil unsayin. To da sharaɗin kenan babu ɗan uwa shaƙiƙi, kuma hayyo da sharaɗin babu ɗa. In akwai ɗa ba zancen ta ko? Da sharaɗin babu uba, in akwai uba ma babu zancen ta. In gane? Da sharaɗin wannan. Da sharaɗin kuma yanzu in akwai ɗiya, in akwai ɗiya ma jira ta kai. Jira ta kai abinda ɗiya ta ɗauka ta ɗauki sauran. Kenan ba maganar nisifin ta shi ma. Mun gane? To da waɗannan sharuɗa. Da wannan sharuɗa. Amma in ɗan ɗa ne ka gani tana iya ta ɗauka ta bar mashi saura. Mun gane? To da sharaɗin waɗannan, in dai ‘yar uwa ce shaƙiƙiya ta zan ita kaɗai ce ba ta da wata, babu wata ‘yar uwa shaƙiƙiya. Mun gane? Amma inda tana tare da ‘yar uwa lil abi kuma har yau tana iya ta samu nisifinta. Wacce sai dai ta samu sulusunta, ba ta iya hana ta. Da sharaɗin waɗannan. Sharaɗin ba ta da wani ɗan uwa shaƙiƙi, kuma babu ɗa namiji, kuma babu uba. To sai ce wa ba'da hal ukhtul lati min al abi, wai bayan wagga shaƙiƙiya sai ‘yar uwa wadda yake ita kuma mahaifi aka haɗa da ita. In gane? To yanzu waccan ‘yar uwar shaƙiƙiya da wagga ‘yar uwa lil abi, in kamar ba uba akwai kaka fa. ‘Yar uwa shaƙiƙiya tare da kaka. Mun ce uba dai yana ilimin nan ta cikin gado ma ba zancen ta ko. To in babu uban kaka adda kwai. ‘Yar uwa shaƙiƙiya ita kaɗai kuma ga kaka. Tana iya cin nisifi? Za ka ce ba ta cin nisifi. Me yasa ba ta cin nisifi? Saboda shi kaka ɓangaren ‘yan uwa kamar zaman ɗan uwa yake koma mata. To kenan in ya koma mata zaman ɗan uwa, ya za ta raba dukiya? Sai su yi lizzakar ko misal hazil unsayin. Shi kaka haka yake ma ‘yar uwa mace. Sai hana ta cin nisifi shi ma. Sai su yi lizzakari misal hazil unsayin. To haka nan ma in bayan ta akwai al-ukhtu allati min al-abi, wato bayan waccan shakikiya sai ‘yar uwa wadda yake mahaifi kawai aka haɗa. Yana ita ma haka nan ne za a ba ta nisifi da sharaɗin babu wata ‘yar uwa lil abi, da sharaɗin babu waccan ‘yar uwa shakikiya, da sharaɗin babu uba, ko da sharaɗin kuma babu kaka. Duka in akwai waɗannan kenan ba za ta ci ba nisifinta. To shine malam a ƙarshe da mai ya ce indan firajihunna an mu'assibi. Waɗannan wato sai in sun kaɗaitaka daga wanda zai musu asibiti. Wannan cikon baiti ne. In binci ce ma sai in ba ta tare da wanda zai mata asibiti. In ukhti shaqiqiya ce ko ukhti lil abi ko bintil ibn, da sharatin in ba su tare da wanda zai musu asibiti, wanda nake ta faɗi cikin su kowane ma sai na ce sai in ba tare da, in binti ce in ba tare da ɗan uwanta, in ukhti ce ma haka. Kenan da wanga sharadi. Kenan idan muka tsaya muka lura, masu cin nisifi kenan yawancinsu mine ne? Mata ne. Namiji guda ɗaya ne ke cin nisifi, shine azzauj ko? Zauji ne kawai ke cin nisifi, amma duk in ka duba sauran huɗun dukansu wato mata ne. To wannan kuma kamar yadda muka sani ne, su Wato namiji yana iya ci nisifi kamar yadda ya ce duka abin ya zo ne cikin littafin Allah, kamar yadda Allah ke cewa lakum nisf ma taraka azwajukum lam yakun lahunna walad. To in kuma wa in kanat wahidatun falaha nisfu, mace kenan, iya kenan. Qul la yaftikum fil kala'ila man halaka laysa lahu waladun wa lahu ukht falaha nisfu ma taraka. Wannan shine kamar nisfi ya zo a cikin Alqur'ani na Allah. Babu nisbarin ƙara fasaltawa. Wannan babi zai yi magana akan waɗanda suna cin rabin dukiya. Wan nisfu, shi wannan rabin dukiya fardu farali ne na khamsatin, na mutum biyar afrad, inda suka zo su ɗaiɗai, kamar suka zo kowane shi ɗai zai gado. Mun gane? Shine azzauju, miji yana cin rabin dukiyar matar shi da wannan sharatin da na faɗi. Wal unsa min al auladi, haka nan mace daga cikin ƴaƴa na mutum ita ma tana cin rabin dukiya da wannan sharɗan da na faɗi wanda za ku riƙewa. Wa bintul ibn, haka nan ma diyar ɗa, jikanya kenan, tana cin nisfi inda faqdul bint, inda aka rasa iya ta tsatso, ita ma da sharuɗa. Wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti, sa'annan ƴar uwa shaƙiƙiya a mazhabin duk wani wanda ka san yana fatawa ya ba ta nisfi. Wa ba'daha, bayan ƴar uwa shaƙiƙiya sai al ukhtu allati min al ab, ita ce ‘yar uwa wadda kuma aka haɗa uba da ita, ba shaƙiƙiya ba kenan, ita ma tana cin wannan nisfin da waɗannan sharuɗa da muka faɗi. Indan firadihinna an mu'assibi, a lokacin da suka kaɗaitaka daga wanda zai musu asibci, to lokacin nan ne za a ba su nisfin dukiya. To wannan shine karatunmu na yau na annisfu, wanda yana da kyau kowa haddace annisfu kafin a shiga abin da ke gaba. In akwai tambayoyi cikin shi sai a yi, babu sai a samu a yi takara.
Wajen azzauji da aka ce yana samun nisifi an matar shi ba ta da ɗa, ko nashi ko na wani. Shin an yi tana da ɗa amma ba na aure ba, ya shi? Tana da ɗa amma ba na aure ba.
Na yi magana shi ko? Shi ma na yi magana shi, ɗanta ne yana gadon ta ke. Gane? Yana gadanta. Ai ita uwa ko da haka ta samu ɗiyanta suna gadon. Mun gane? Baya gadon dai wanda ya haife shi ba ta aure, ko da aka an tabbatar da wani ya haife shi amma ba kulla aure ba, to shine can nikah. Mun gane? To amma ita uwa da yake ɗiyanta ne ana bata, suna samun gadon.
Wajen al'ukhtu li abi. Al'ukhtu li abi. In ya zamanta akwai ɗan amminta, an samu ɗan amminta na ukhtu li abi.
Akwai?
A lokacin tana iya
Ibn al'am. Ibn al'am ai sai mata asibiti shi in ta samu rabinta, abin da ya saura ya ta ɗauke doka. To, shi kenan mu maimaita ko? To maimaita wanga da muka yi so gobe a samu ai takara da babun nisf. والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب.
والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب، معصب معصب. والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي. الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. والنصف فرض خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن Alhamdulillah, Allah taimaka mana, Allah agaza mana, Allah ya tsare mana, Allah ya buɗa mana fatahi, Allah ya da ilimi.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 10 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa. Kadai a manta, ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Dayiyallahi a nan wajen masallacin Tande. Don neman ƙarin bayani kuma sai a tuntuɓi Ustaz Husaini wanda aka fi sani da Tawayye bisa lamba 994 64 00 48. Mu haɗu a zama na gaba.